Tsohuwar minista a Najeriya bata bayyana a gaban hukumar EFCC ba bayan gayyatar da aka aike mata, bisa zarginta da hannu wajen badakalar sama da biliyan 35. Sadiya Faruk, wacce tsohuwar ministan jin ƙai ce a Najeriya a zamanin tsohuwar gwamnati, ta bayyana dalilin da yasa bata samu bayyana a gaban hukumar EFCC ba wacce ta gayyace ta. Inda Sadiya Faruk ɗin ta bayyana cewar dalilin rashin lafiya ne ya sanya bata samu bayyana a gaban wannan hukuma ba, ta kuma nemi hukumar da ta ƙara mata wa'adin lokacin bayyana a gaban nata, wanda ta bayyana hakan a matsayin dalilin da ya sa bata samu bayyana a gaban hukumar ba. Wannan dai ya biyo bayan gayyatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato EFCC, ta yi mata kan zarginta da hannu wajen halasta kuɗin haramun da ya tasamma naira biliyan 37.1 a Najeriya, wanda ake zargin wani ɗan kwangila mai suna James da yin badakalarsu da aka yi zargin tana da hannu a ciki. Ko da cewar idan za ku iya tunawa, a makon da ya gabata, mun kawo muku labarin cewar tsohuwar ministan ta fito ta barranta kanta ga wancan zargi da ake yi, tana mai bayyana cewar san ba ta da alaƙa, ba ta ma san wancan James ɗin ɗan kwangila da ake zargi ba. Da haka ba ta da hannu a wannan raɗe-raɗi da zarge-zargen da ake yi mata. Ta kuma ƙara da cewar rahotannin an ƙage su ne tare da alaƙanta ta da su domin bata mata suna. Wanda rahotanni a yammacin jiya Laraba 3 ga watan 1 na shekarar 2024 suka tabbatar da cewar hukumar ta EFCC ta yi dakon zuwan Sadiya Faruk, wanda kuma bata samu halartar hukumar ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.